صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، masu kallon mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3 da muke muku sallama ta musulunci a wannan shiri mai take Nabiyur Rahma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin abin da ya gabata na namazij min rahmatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bi ahli baiti, misalai na tausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda suke 'yan gidan shi, tausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ga masu mai hidima, kamar da Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa ya yi hidima a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru 10, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce mai uffin ba, bai taɓa ce mai tir, bai taɓa ce mai me yasa kai kaza ko me yasa baka yi kaza ba. Anas ibn Malik ya ga mu'amala kyakkyawa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lalle ƙalubale gare mu, musamman wanda Allah ya hore mu suke ɗaukan ma'aikata, to zaka ji maganganu musamman ɓangaren mata a gida, tunda sun ɗauki mai wanke-wanke to abun wulaƙantarwa ce, sun ɗauki mai musu wanki wannan abun wulaƙantarwa ne, masu musu share-share da goge-goge duka abin kyara ne. To kaga wannan lallai muna da kyakkyawan kwaikwayo cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasinmu na 10 bi iznillahi ta'ala za mu je rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tare da makusantan shi. To lallai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suratul shu'ara, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka mafi kusa-kusa. To da wannan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi lokacin da Allah ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Quraishawa, ko kalima kwatankwacin haka, ya ce ishtaru anfusakum, ku lalle ku sai kawukan ku barin azabar Allah, la ughni ankum min Allahi shay'a, ba na wadatar muku da komai barin Allah mai girma ɗaukaka. Sai ya sake kira ya bani abda manafin, ya ku bani abdi Manaf, la ughni ankum min Allahi shay'a. Yace ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiya, ya ce ya ke Safiya ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, la ughni anki min Allahi shay'a. Wa ya Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi ce ya ke Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, salini ma shi'ti min mali, duk abin da zaki roƙe ni a dukiyata ki tambaye ni, ki tambaye ni, amma la ughni anki min Allahi shay'a. Wannan yana mana mazhar na tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama dangane da makusantan shi. Wannan kuwa zai bayyana mana ƙarara tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga babban shi Abu Talib, Da kuma kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa Abu Talib ya musulunta. Sa'id ibn al-Musayyab ya roto daga baban shi, shine al-Musayyab ibn Hazn. Musayyab ibn wa Hazn. To kaga sunan bakin ciki bai yi kyau ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙari ya canja mai suna, ce a shi ba zai canja sunan da baban shi ya sa mai ba. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi haka. Sa'id yake cewa tun lokacin suke familin gaba ɗaya suke cikin damuwa da bakin ciki. To Musayyab ibn Hazn yake cewa lokacin da rasuwa ta zo ma Abu Talib, ka zauna, mutuwan ita take zuwa, ba wai kai za ka je ka same ta ba. Da wannan Allah yake cewa am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut, hadara Yaqub al-maut. Kaga kenan mutuwa ta halatto ma Yaqub. To Allah mai gima ɗaukaka muke roƙo, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Gashi nan Abu Talib zai rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya halatto, sai ya samu a gurin Abu Talib akwai Abu Jahal da Abdullahi ibn Ubay ibn Abi Umayya ibn al-Mughira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya am, ya kai baffa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan kafa maka hujja a gurin Allah mai girma ɗaukaka akan ka faɗi la ilaha illallah. Abu Jahal baban jahilci da Abdullahi ibn Umayya yake cewa a ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu ya Aba Talib za ka bar addinin Abdul Muttalib? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, yana ta maimaita mai, yana ta bijirar mai da wannan kalima, yana buƙatan ya karɓa. Kaga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Su kuma suna sake maimaita mai kalman da suke faɗa, yanzu za ka bar addinin Abdul Muttalib. Har dai zuwa ƙarshen ƙarshe Abu Talib ya ce yana kan tafarkin Abdul Muttalib, ya ƙi ya faɗi la ilaha illallah. To duk da haka ya rasu akan bai faɗi la ilaha illallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la astaghfiranna lak, wallahi sai na roƙa maka gafara, ma lam unha ank, matukan dai ba hana ni ba, matukan ba hana ni ba zan roƙa maka gafara. To sai Allah ya saukar da ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To sai Allah ya saukar dangane da shi Abu Talib, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kai ya Rasulullah, innaka la tahdi man ahbabt, baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne mai shiryar da wanda yake so, kuma Allah shine mafi sanin wanda suka shiryayyu. Da wannan muke yin addu'a kullun da kullun, irin addu'an da muka wuce can a wani shirinmu na baya can, addu'a tsakanin sujjada da sujjada, Allahumma gfirli warhamni, sai me wahdini, ya Allah ka shirye ni, wahdini. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karantar da mu addu'o'i da yawa na shiriya, daga ciki Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Wannan ɓangare kenan na rahmatuhu sallallahu alaihi wasallama bi qarabatihi. To za mu je rahmatuhu sallallahu alaihi wasallama bi ashabihi, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausayin sahabban shi. Allah da ya gama mana magana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To ga misali na hadithin Malik ibn al-Huwairith lokacin da ya zo tare da wasu jama'a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Malik ibn al-Huwairith shine sahabin nan shahararre da ya riwayan hadithin wa sallu Kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni nake sallah. To shi Malik ibn al-Huwairith take cewa mun je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa nahnu shababatun mutaqaribun, suna nan 'yan samari masha Allah sau'in juna. Sun zauna a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama 20 yawman wa laila, kwana 20. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Malik yake cewa wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama rahiman rafiqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tausayi kuma mai tausasawa. Kaga wannan shaidan ta fito daga gurin wani daban. To baran cewa ni mai tausayi ne, a'a, in bari a siffata ni cewa ina da tausayi. Kaga Allah ya gama ya siffata mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tausayi. Sahabban manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam sun siffata mana Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne. To falamma dhanna anna qad ishtahaina ahlana, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa lalle suna buƙatan su koma gida, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambayan su, sa'alana amman tarakna ba'dana, ce kun bar waye da waye a gidajenku? Sai suka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi ce to irji'u ila ahlikum, ku koma gidaddajinku gurin iyalanku, fa aqimu fihim wa allimuhum, ku karantar da su, wa muruhum, ku umarce su. Ya ce dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata abubuwa da yawa da yawa, daga ce wa sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma ku yi sallah kamar yadda kuka ganni nake sallah. To sai yake cewa fa idza hadaratis sala, idan lokacin sallah yayi, to falyu'adhdhil lakum ahadukum, a samu ɗaya daga cikin ku ya tashi ya kiran sallah, sannan wal ya ummakum akbarukum, wanda ya fi ku yawan shekaru sai ya ja ku limanci. Kaga nan kenan Annabi sallallahu alaihi sallama ya nuna tausayi ga su Malik ibn al-Huwairith da suka bar iyalansu, iyayensu, suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwanaki 20. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lura da yanayinsu, ya ga suna buƙatan su koma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame su. To lalle yana daga cikin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rahmatuhu sallallahu alaihi wasallama bi ashabihi. Allah mai gima ɗaukaka ya datar da mu, ya sanya mu cikin rahmar shi. Allah mai gima ɗaukaka ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.